Assalamu alaikum wa rahmatullah abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafinmu mai suna Rainon Soja, inda muka tsaya a littafi na 12 idan ban manta ba, yanda za mu tashi a littafi na 13. Gar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ci gaban labarin. Ware daradaran idanunta Maisha ta yi tana zuba su bisa kyakkyawan fuskar shi, wanda har a lokacin lulun idanunsa ba su ɗauke daga kallonta ba. A hankali zuciyarta ta fara mata magana da cewa shi ne fa ya dawo, Maisha. Ya kuma kiranta a wannan karon har ta fuskarsa ya sauya, yana shirin rufe ta da wannan faɗan nasa da ke bata tsoro. Saurin muskutawa ta yi tana juyi tare da faɗi ƙasa tim daga gadon. Saurin miƙewa Maisha ta tana furta, "Uncle, a kai ne?" Ɗan janye idanunsa ya yi daga kallon ta, kana ya ce, "Maza ɗauro alwala ki taho morning exercise." Shiru ta yi tana kallon sa, idanunta na ciko da ƙwalla kamar za ta sa kuka. Kawai sai kuma ta juya tana nufar wurin wardrobe ɗinta. Hannunta ta sa tana buɗewa a hankali tare da fiddo da towel, kawai sai hawaye rauraro suka fara zubo mata. Jan shashshekan ta yi, wannan ya sa shi fahimtar kuka take. Ɗaura fuska ya yi tamau kamin cike da muryarsa wanda ita kaɗai yake yi mawa magana a haka, cike da taushi da shi, "Kukan me kike yi?" Da sauri Maisha ta juyo tana kallonsa tare da saurin goge hawayenta nata, tana girgiza kai tare da cewa, "A'a uncle, ba kuka nake yi ba, mura ce take damuna shine idona ke hawaye." Kallon ta yana ɗan sauke idanunsa don tar yake kallonta, kuma ya fahimci dalilin kukan nata. Kallonsa ta yi, shi ma yana kallonta ba tare da ya ce mata komai ba. A fuskarsa ta fahimci me yake nufi. Wannan ya sa ta a hankali kai hannunta tana cire ƙaramar wandon kayan barcin nata tare da ƙoƙarin cire rigar jikin nata. "Ke!" Muryarsa ya katse ta cike da tsawa wanda sai da hantar cikinta ta kaɗa. Sam bata san lokacin da ta saki rigar baccin nata ba, jikinta na ɗaukar kyarma, kawai sai ta fashe masa da kuka tana barin jiki don ko ina nata rawa yake karkarkar. Miƙewa ta ga yayi daga inda yake yana takuwa zuwa inda take. Bayan Maisha ta fara yi cike da tsoro tana fara kiran sunan Mami. A gabanta ta gan shi, nan take tsoron sa ya ƙara kama ta. Hawaye na sauko mata babu ƙaƙƙautawa. "Wayyo ya Khalil, uncle zai ɗau duke ni. Ya Khalil ka zo." Idanun Haidar ne suka kaɗa suka yi ja a lokaci guda. Kiran sunan Khalil da ta yi shine ya fi ɓata masa rai, ba ma cire kayan da take ƙoƙarin yi a gabansa ba. Bata jin ta yi wani abu. A hankali zuciyarsa na raya masa cewa a gaban Khalil ma haka take cire kayan. Duk ya gama ganin jikinta, shi yasa yake damuwa da ita, ashe yana kallon Nabulus ne. Wannan sakacin waye? Na wane? Ko na Mami da har bata san darajar jikinta ba? Zuciyarsa ce ta basa amsa da cewa, "It's your fault, sakacin naka ne." Muryarta ya kuma ji tana furta, "Don Allah uncle ka tafi yanzu, zan fito na je wurin ya Khalil muyi exercise ɗin tare." "Yi mun shiru ko yanzu na karairaya miki ƙafa ɗaya, kuma a haka ki mun exercise ba tare da an ɗaura ki ba." Ware ido Maisha ta yi tana kama kanta. "Na shiga uku." Tana taɓe baki cike da shagwaɓa nan nata tana ƙoƙarin fashe masa da kuka. Ya ƙara matsawa jikinta. Wannan ya sa ta yin shiru don yanda ya gwamtse ta har shi kansa yana jiyo bugun numfashinta. Wani irin gumi ta ga yana sassarfo ma saman goshinsa. "Uncle sorry, ka yi haƙuri, zan rinƙa tashi da wuri daga yau, ba zan sake zuwa kaga ina barci." "Rufe mun baki gum." Ta kame bakinta tana raba idanunta tare da ci gaba tsaye. "A haka kike cire kaya a gaban kowa saboda rashin hankali? A gaban Khalil ma cire kayan jikinki kike yi kenan? Haka ne?" Ya yi maganan yana watsa mata lulu eyes ɗinsa. Saurin gyaɗa masa kai ta alamun eh, don ita sam rainon nasa ne bata san ya ake karya ba bare ta yi masa. Bata san yadda ake ƙarya bare ta masa. Wani irin sarawa kansa yayi da ƙarfi.
Zuciyarsa na masa zafi, ji yayi kaman ya je ga Khalil a halin yanzu. Cike da wauta tana shashsheka ta furta, "Kayi haƙuri, ban san babu kyau ba, ba kyau na cire kaya a gaban mutane ba uncle, amma ba zan ƙara ba. Kuma cire kayan ka wani nake yi bai taɓa mun wanka irin yadda Mami ta ce a da kai ne kake min wanka har kwalliya. Yanzu me yasa, me yayi saura? Ko zaki je ne shi ma yayi miki? Marar wayo, wuce ki bani wuri." Saurin sunkuyawa ta yi tana ɗaukar towel ɗinta tare da nufar toilet. "Ma'isha," muryarsa ya katse ta, inda cikin sauri ta tsaya cak tare da juyowa tana kallon shi. Cikin wani irin murya tamkar ba nashi ba ta ji ya furta, "Khalil ya ga jikinki komai da komai?" "A'a," ta furta tare da girgiza kai tana saurin cewa, "Uncle," sai kuma ta yi shiru tana kasa maganar ganin yadda fuskarsa ya haɗe kamar hadari. "Ina sauraren ki, tun da bai ga jikinki ba ya kike yi a gabansa?" Kallon shi ta yi tana ɗaura towel ɗin daga saman ƙirjinta wanda ya sauko mata har cinya. Kana ta janye rigar baccin nata a haka yanda wanda ɗaura towel ɗin bisa kansa. Kallon shi ta yi tana murmushi tare da cewa, "Uncle, ka gani ko? Ai kai ma ba ka ga jikina ba ko uncle?" Ɗan sassauta fuska sa yayi don tabbas in dai haka take yi to jikinta babu mai ganin shi sai dai ƙafafu. Kallon 'yan lokutan cinyoyinta yayi zuwa ƙasa. Kana ya ce, "Kin tabbata haka kike yi? Ƙarya fa babu kyau, faɗa min gaskiya." Wangale masa baki ta cire da gaskatawa tare ta ce, "Da gaske ne uncle, kai ma da ka tsaya haka zaka gani." Murmushi ta ga yayi yana faɗin, "Good girl, ashe Ma'isha na ta fara hankali, ta san yadda ake sitirta jiki." Wani sabon annuri ne ya bayyana a fuskarta don jin daɗin yabon da ya yi mata. Gyaɗa masa kai ta yi tana cewa, "Ai yanzu na girma ne uncle." Wani irin dariya ta ga ya shaƙe da shi wanda tun da ta fara girma ta taso bata taɓa ganin irin wannan dariyar nasa ba. "Oya, yi sauri ki fito ina jiran ki backyard." "Okay uncle," ta furta tare da wucewa da sauri. Mami ne ke kai kawo tsakanin kitchen da dining area. Sanye take cikin shigar wata doguwar riga irin na English wear ɗin nan masu ƙaramar hannu. Gani na yi shekaru sun ja ta ƙara ƙima, dama sun tun kun san yadda take. A wannan karon idanunta cikin medical glass ne na ƙarin ƙarfin ido. Wannan gayun nata har yau yana nan. Don gashin kanta ya sha gyara an zubo shi baya. Daga sama kuma ta sanya wata hula mai kyau na mata na zamani. Ƙafarta cikin room slippers tana kai hannunta tare da cewa, "Ba zan soya ma wa Ma'isha ƙwai yanzu ba saboda ba za ta tashi ba, na san sai ƙarfe 9." Motsin fitowan falo ya sa ta juya tana kallon ƙofar bedroom ɗin Ma'isha da take tahowa tare da kallon Mami. Rungume Mami Ma'isha ta yi tare da cewa, "Mami, ina kwana?" Kasa amsa ta tayi don mamaki sun yi da ita yau ba za ta fito da wuri ba. Sai kuma ga ta da kayan exercise, riga da wando mai yalwa irin masu kaman jersey, ƙafarta cikin canvas na mata baƙi irin manyan nan. Fuskarta ta shafa tana kallon idanun Ma'isha. Tana kallon idanun Ma'isha. Ina zaki je haka sassafe? Inda na saba zuwa da sassafe idan uncle ya dawo mana. Ta ƙare magana tana farar da idanu ta tare da shagwaɓe ma Mami fuska. Yau yanzu da asuba ne ya shigo miki? Wannan wace irin damu ne? Jiya fa da ƙarfe 10 na dare suka dawo, shine ya ƙi barci ko hutawa bai yi ba, shine ke ma zai hana ki ki huta? Maza koma ki kwanta. A Maisha ta buɗe baki tare da saurin riƙo Mami da cewa, "A'a, ina mamaki in ji zauna, ni ma ina son na motsa jiki, sai na dawo." Tana furta haka ta yi saurin ficewa daga falon ba tare da ta ji me Mami za ta ce mata ba. Bin bayanta da kallo Mami ta yi kana ta girgiza kai tana furta, "Maisha kenan na uncle, wato duk wahalar da zai bata ta gwammaci ta yi hakan." Tun da suka fara exercise ɗin a idon Khalil da ke daga saman bene yana hango su, hannunsa riƙe da mug na kofi yana sha da wannan safiyar don gari ya sha Bai haske ba sosai. Kallon Maisha Alhaidar ya yi inda take tsallen da igiya nan, don ya fi bata wannan training ɗin tamkar wanda za ta je atisayen zama soja ko police. "Maisha, yau za mu sauya exercise ɗin namu, gudu zaki ki je ƙarshen can ki dawo a minti 1." Saurin kallon nisan wurin ta yi tana girgiza kai don babu yanda ta iya, ta juya tana fara gudun tun kamin ta kai ta sike, amma a haka ta ji tana faɗin ki ƙara, yana faɗin ki ƙara gudu don dole tana haƙi ta isa tana dawowa zuwa inda yake tare da sauke numfashin gajiya. "Kin san minti nawa kika yi kuwa?" Girgiza mashi kai ta sharɓan. Kallon time yayi kana ya ce.
Lokaci har ya ban tsoro ƙarshe ni da ƙanwar da zuwa ce rigar ka.
Kallon time ɗin yayi kana ya ce, "Ni da na ce minti 1, ke mintuna 5 kika yi." "Wayyo uncle, I'm tired." "You are what?" Ya furta yana kallon ta babu wasa. Ɗauke idanunta ta yi ƙasa cike da yarinta, a galabaice ta furta, "Na gaji, ba zan iya ba." "No impossible in life. Oya, koma ki sake, a minti 1 zaki ki je ki dawo. Mu je tare." A tare suka fara gudu. Yana wuce ta ya dawo yana furta, "Kina so ki yi kuka a safiyar nan kenan." "A'a uncle." Ta ƙi ƙara sauri. Da sauri ta yi gaba tana ƙara daidai gefen benen da Khalil yake. Ta yi baya numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Lu ta za ta zube ƙasa. Da sauri Aliyu ya kai hannunsa yana riƙo ta tare da rungumo ta jikinsa. Numfashinta ke sauka da ƙarfi da ƙarfi tana jan shi da ƙyar. Shafa bayanta yake yi cike da kulawa. A hankali cike da miskiliyar muryarsa ya furta, "I'm sorry, zaki iya, kin ji Maisha?" Yanda yake shafa mata baya yana mata magana ya sa Khalil sakin cup ɗin ba tare da ya sani ba. Nan take ya fashe yana tarwatsewa ruwan kofi ɗin yana fallatsa har inda suke. Wannan ya sa Aliyu Haidar ɗagowa daga jikin Maisha yana kallon sama. Kallon kallo suke yi tsakaninsu. Kafin Maisha ita ma ta ɗago tana saurin kallo daga inda ta ji ƙarar. Ganin ta yi Khalil ya kama ƙarfen benen daga sama yana lurkowa ƙasa. Sam bai tsaya bi ta hanya ba. Buɗe ɗan ƙaramin bakinta ta yi don ta ɗauka yanda ya dirko tofa ya karairaye ya gama. Tun kamin ya ƙariko Aliyu ya kalli Maisha yana cewa, "Go and rest." Da sauri ta furta, "Ya Khalil, bai ji ciwo." "Cewa na yi ki je ki huta." Ya yi maganan yana ɗaga murya. Da gudu ta yi baya tana cewa, "To." Isowa inda Aliyu yake Khalil ya yi kana ya furta, "Ali Haidar, meye na ga kana mawa Maisha yanzu?" Wani irin kallo Aliyu ya yi masa ba tare da ya ce komai ba. Ka san na san ka fiye da kowa a cikin gidan nan. Ɗan ɗaga gira Aliyu ya yi kana ya ce, "Go direct to the point." Cike da fushi don Ali ɗan rainin hankali ne dan Khalil ya furta, "Na san ka san yadda kake lalata 'yan mata da kowacce mace ta shigo gonarka. Kai ɗin ɗan iska ne, ba mutumin kirki ba. Kai kwarto ne shahararre. Don haka daga yau kar ka sake hugging ɗin Maisha bare har ka shafa wani ɓari daga jikinta." Hey! Turƙashi, babbar magana kenan. A babbar magana. To masu saurare na, zan dakata a littafin mu na 13 a nan, sai mu haɗu a littafi na 14. Kar dai a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Taku har kullum abokiyar labari.